To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen crypto miners da duka mutanen wa'innan gidaje dai, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, amin. So game da shi wannan airdrop na Litecoin, so yanda ake rajista shi, za mu yi bidiyo yanda ake rajistan shi da kuma wato yanda ake wato linking na wallet address ɗin shi. So da dama mutane ba su san yanda ake yi ba. So a wannan bidiyo insha Allahu za mu yi bayani yanda ake yi. So idan wannan shine farkon shigowa kanka wannan channel namu mai suna Real Yusuf One TV Channel Hausa, so sai ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga wayanda kuma ba su da link a register, su zan ajiye link a description na wannan bidiyo, da ka duba ƙasa za ga link na register. So alhamdulillahi, na farko da farko dai link ɗin za ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa shi, za ka jira ya buɗe, zai kai ka Chrome. Za ka jira shi ya kai ka Chrome domin ka yi rajista na shi wannan airdrop ɗin. So kun ga ya buɗe ko? Ga shi nan ya buɗe. So da ke ban kunna alaman wato alaman nan ba na wanda za ku gane inda nake taɓawa. So amma dai nan dai ga wurin start nan, kun ga wurin start ɗin nan, so nan za ka taɓa. Bayan ka taɓa wurin start, so zai nuno ma page nan kamar haka. So sai ka danna, sai ka sa email ko ka sa, kun ga ya ce min email or Litecoin address, ƙasa kuma ya ce password. So zan yi amfani da email ne, ba lallai sai na sa wallet address ba yanzu, za mu iya linking ɗin shi daga baya. Wato wallet address ɗin da za ka yi receiving na Litecoin ɗinka idan ka kai limit ɗin withdrawal. So yanzu za mu yi amfani da email ne. So yanzu already bari mu yi amfani da sabon wani email ku gani. So bari ku gani. Yanzu ga shi nan muna sa email, alhamdulillah mun sa email ko. So yanzu okay, ban sa gmail.com, ga shi nan yawwa. Yanzu za mu yi amfani da wannan email ɗin ne. So sai mu zo mu sa password. So misali password ɗin da ya danganta da abin da ka sa. So misali yanzu bari mu sa sai mu sa Ibrahim 123 misali ko. So sai ya danganta kai za ka saita password ɗinka ne, sai ka taɓa login. Da ka taɓa login, so ko sabon register ne ko tsohon register, so login zai yi. Kun ga yanzu nan bayan mun yi register, gashi nan ya fara reading automatically. An gane ko? So ya fara reading automatically, shi wannan automatic mining ne. Yawwa, automatic mining ne. So kun ga nan ga information ina, suka ce email realyusuf0@gmail.com, sannan suka ce wallet address by updating mu ko, sai suka ce current plan free earnings per day 0.008 per day. So abin da zan riƙa samu kenan per day. An gane ko? So affiliate kuma gashi nan. So ga referral code nan kuma inda zan yi copy, na taɓa nan zan yi copy na referral code. An gane ko? So yanzu misali bari mu koma, yanzu za mu je mu ɗauko wallet address ɗinmu wanda za mu yi updating a wurin wato wurin update wallet ɗin nan. Bari mu koma cikin Trust Wallet. Yawwa, yanzu bari mu je Trust Wallet namu. Ya danganta ko a MetaMask za ka iya ɗaukowa, ba lallai sai na Trust Wallet ba. Yawwa, so bari mu buɗe Trust Wallet. So wasu da dama in suka zo ɗaukan contract address na suka zo ɗaukan wallet address, shi already wannan Litecoin ɗin already yana da blockchain nashi mai zaman kanshi, ba wai sabon coin bane, coin ne da yake a kasuwa. So wannan free airdrop ne da suke rabawa, an gane ko? So wannan free airdrop ne. Yanzu kun ga misali, yanzu bari zo ƙasa, maybe ina da Litecoin a nan ƙasa, maybe na kunna shi, a ban kunna shi ba. So kai ma in ka buɗe wallet ɗinka za ka gan shi free ne, maybe ko in kana da wani abun ba ma baka da wani abun, so za ka gan shi ne free ne. So in kuka duba alamar sama can a sama gashi nan ɓangaren dama, za ku ga wani layi layi guda uku, wani layi layi guda uku mai alaman kamar wani waya. So bari in taɓa shi ku gani. Na taɓa shi, na taɓa shi, gashi nan ya kawo ni wannan pejin. So wannan pejin za ku ga ga Bitcoin, Ethereum duka a kunne suke, wai abubuwan da na kukkunna kenan a can. So bari mu duba Litecoin, za mu iya zuwa ƙasa. Yawwa, to kun ga Litecoin a nan, bari in kunna shi. Kun ga na kunna shi, bari in kashe shi. So shine LTC Litecoin.
So in ban kunna shi ba, ba zai yiwu in gan shi a can kan wallet ɗina ba, ba zai iya ɗaukan wallet address ɗin shi ba. So bari in kunna Litecoin. So ala kun ga na kunna Litecoin ko? So bari in koma baya, bari in koma baya. Kun ga ga Litecoin ko? So bari in shige shi. Na shiga Litecoin, ga wurin alama nan na wato receive, sai in taɓa receive, wato inda zan copy wallet address ɗina. So kun ga bari in yi copy na wallet address, na yi copy ko? So sai mu koma cikin wato app ɗinmu ko link ɗinmu da aka bamu, wato inda muka yi register na shi wannan Litecoin ɗin. So sai in koma ciki domin updating, in sa wannan wallet ɗin. So in ma ya dawo da ni nan, zan iya ƙara yin login. So sai in ƙara sa email ɗina da na sa. So ga email ɗin nan, ga email ɗin nan, sai in sa password, sai muka sa Ibrahim, sai muka sa 123. Sai mu ƙara sa, sai mu sa Ibrahim 123. Za ka sa. Kun ga ya buɗe ko? So yanzu misali ga wurin updating nan, to sai mu taɓa shi, sai mu yi pasting na wannan wallet address da muka yi copy. So mun yi pasting nashi ko? Yawwa, so sai mu danna wannan good ɗin nan, sai mu danna shi. Kun gani ya hau already. Yanzu mun yi linking wallet address ɗin da in muka tashi withdrawing za mu yi. An gane ko? So sai mu je wurin, ga wurin deposit. Misali in kana so ka sa Litecoin, so za ka yi deposit. So no need of sai ka yi deposit, kai da kake buƙata, no need of sai ka yi deposit. So ga wurin withdrawing. Yawwa, so kun ga ga linking ɗin da muka yi na wallet address. So bari mu misali mu danna, idan ya kai adadin da za mu iya cirewa. So kun ji abin da suka ce ƙasa: "Insufficient balance for withdrawals. The minimum withdrawal amount is 0.1 LTC fees. You will receive zero, you will receive", gashi nan 00 fees, kamar fees babu wani fees kenan. To amma dai abin da za ka iya withdrawing shine 0.1 na LTC, wanda daidai yake da dala 6, ina ganin dala 6, saboda LTC na dala 60 da wani abu ne. In aka raba shi gida 10, kun ga zai kama dala 6 da wani abu. So in aka raba shi gida 10 ne, shine 0.1. Yawwa, in za ka yi max ne, sai ka danna max, in kuma minimum abin abubuwan da minimum abin da za ka cire, to sai ka sa. Amma dai ya kasance daga 0.1 ko ya haura 0.1. To automatic mining ne, da ka yi register sai ka bar shi kawai. Yawwa, da ka yi register ka riƙe password ɗinka da komai. So idan ya kai adadin, kana zuwa ka duba ka ga ya kai adadi, sai ka cire kawai. In kuma kana so ka yi saving nashi a waje, yanda da ka zo kawai shiga za ka yi, ba sai ka ta sa password ba, so sai ka taɓa wannan alaman ukun nan na can sama, wani alama gashi nan ta can sama, ba na app ba, na browser. Da ka taɓa shi, da ka taɓa alamar na browser, kun ga a ƙasa ga wurin add home out to home screen, sai ka taɓa shi, sai ka ce add, zai ƙara nemo min add automatically. To na adding automatically, da na zo kawai zan shiga ta can dash, ta can waya na ne, no need of sai na biyo ta nan, sai na shiga Chrome. Yawwa, ko in zo in bi ta link.